بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa masoya Allah, masoya annabi, ahalin wannan gida mai albarka, wannan zuri'a mai ɗumbin tarihi, mai ɗumbin albarka, kama daga kan shi shugaban zama, ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan Maulanmu Shehu Malam Isa, Alhaji Aminu, da Khalifa Malam Bala, da malaminmu Malam Abba, da su Malam Habibu, su Malam Salisu, irin dai adadin waɗanda Khalifa duka ya jero su, da maza da mata da muka haɗa a wannan makaranta tamu mai ɗimbin albarka. To, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ba shakka lamari duka na Allah ne, kuma yadda Allah ya halicci duniya ya shirya ta ne akan kishiyoyin juna guda biyu. Ɗan adam kullum yana rayuwa ne tsakanin abubuwa guda biyu. Abu na farko, ɗan adam yana rayuwa tsakanin farin ciki ko baƙin ciki, ko a tsakanin samu ko a tsakanin rashi. Wataran zai ji da akwai, wataran babu, wataran da lafiya, wataran ba lafiya, wataran da farin ciki, wataran da kishiyarsa. Ƙarewa ma wataran da rai, wataran kuma ba. To, alhamdulillah, duka waɗannan abubuwa guda biyu da Ubangiji ya halitta, wato ya ajiye su ne don ya jarraba mu. Dama kai faɗa, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yayi rai, yayi mutuwa don ya jarraba mu. Wannan ita ce kalmar da shehi ya taɓa faɗa wata rana da yamma an yi la'asar, sai Alhaji Mahmud na Kande, wato babban almajiransa mai masa hidima, ya zo da yamma, sai na ji shehi ya ce da shi, to ai lokaci ya yi, mu tashi mu tafi ziyara. Aka tashi aka fito bakin titi, Shehu Allah Harazimi sai ya shiga mota. Da ya shiga mota sai ya ce da ni da khalifa da Malam Yakubu, Allah ya ji kansu, sai ce duk mu shiga mota. Da akwai wani ƙari ma akan wannan, amma na manta kowaye. Saboda haka aka shiga mota Alhaji Mahmuda. Da aka tashi sai muka tafi makabartar Kyam, ma'ana kabarin Shehu Malam Tijjani na 'yan mota. Aka je nan aka yi ziyara, aka yi addu'a, sai muka fito aka shiga mota, muka kamo hanya, ba mu zame ko'ina ba sai ɗan dolo. A lokacin sanyi ne muka fito, muka rufo bayan shehi, muka shiga wajen Maulana Shehu Atiku radiyallahu anhu. Da Aka shiga gun Shehu Atiku, aka yi ziyara, aka yi addu'a, shikenan. Sai muka fito, sai aka ƙara yi gaba kaɗan, sai aka yi fakin. Da aka tsaya nan ma shehi ya kuma fitowa, sai muka zo kabarin Shehu Malam Isa a nan kan kwanan nan inda Allah ya rubuta nan ne makwancinsa. Da aka je nan aka shiga, shehi ya addu'a, da ya yi addu'a ya yi addu'a, to can da aka idar da addu'a sai shehi ya ce to kafin mu tafi, kun ga wannan da yake kwance a nan, ba ni da aboki a duniya irinsa. Ya ce amma yanzu ba hanyar da zan masa magana ya amsa. Ya ce kuma dukkanin waɗannan da suke dama ga Shehu Malam Isa, ga limamin Hausawa Alhaji Alfa, a tare suke. Ya ce waɗannan dukkaninsu mutanenmu ne, amma yanzu ba za mu yi magana su amsa ba. Ya juyo ikalle mu ya ce to ina yi mana nasiha. Sai wani karin magana a wurin ya ce yanzu fa dabara ta rage wa mai shiga rijiya, tunda dai wannan abin da muka gani wa'azi ne cewa aminai, amininka, masoyinka yau gashi a kwance ba ka da hanyar da za ka yi masa magana. Ya ce to mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Haka dai ya yi ta nasiha, ita nasiha, har kuma muka taho. Iya abin da aka yi kenan damu. To kaga wannan rayuwa ce kyakkyawa, rayuwa ce ta mumunai waɗanda suka san ina suka fito, suka san kuma ina za su koma. To ita wannan rayuwa mutum zai ta yinta, ga ta nan ina ta tafiya, bai san ma me za a yi gobe ba. To amma Allah cikin karamcinsa, cikin ikonsa, ya faɗa wa ɗan adam ƙarara cewa wahadainahu najdai, na shiryar da ɗan adam tafarki guda biyu, na nuna masa hanyar da in ya bi ta zai tsira. Allah ya ce kuma na nuna masa hanyar da in an bi ta wuta za a tafi. Ba abin da ban nuna wa ɗan adam. To saboda haka kaga maganar can da shehi ya faɗa ta tabbata. Dabara ta rage wa shiga rijiya, domin dukkan abubuwan da za a yi ɗin an riga kai. Wannan yaran ku samu ku zauna, yaran nan.
Kai, ku bar gurin nan. Ku tafi ku bar gurin nan.
To ƙofofin alheri suna da yawa, ƙofofin alheri suna da yawa, kamar yadda ƙofofin sharri su ma ba su irguwa. To Ubangiji a cikin sabiƙin iliminsa yana ɗebo waɗanda zai sa a ƙofofin alheri sai ajiye su. In suka zo duniya babu abin da za su ji daɗinsa a ransu a duniyar nan sai dai su yi alheri. Kamar yadda waɗansu ƙofofin sharri suke zuwa su je su zauna, su ta aikata abin da Allah baya so, su ta aikata abin da zai keta shari'a, su ta aikin abin da zai zama hujja ne a kansu gobe alkiyama. To mu sai muka gode Allah. Yanzu kaga wannan zaman zama ne na ruhin addini. Shi wannan addini da kake ganin muna yin kalmar shahada ko jigajigan addini, wato kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, su ne ginshiƙai waɗanda aka ɗora addini a kansu. To akwai ruhi kuma a ciki. Ruhi shine wato Waɗannan abubuwa sun tabbata yadda Allah ya aiko annabi da su. To kuma a daidai wannan gabar sai Allah yake jawo hankalin mutane su san darajar manzon Allah, su san darajar shugaba. Duk wata ƙofa alheri da Allah ya halitta a duniya a tsaye take kyam, ba ruhi a cikinta. In kaga tana motsi, to an ɗauki soyayya annabi an yi amfani da ita. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shirin Ubangiji ne, shirin Allah ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gudanar da lamari babba a zatin annabi. Kaga tun farkon fari Allah sai ya kaddara cewa manzon Allah sunansa Muhammad. Wannan suna Allah ya nufi ya nuna babban matsayin manzon Allah, shi isa ya bashi suna na musamman. Dalilin da isa ya bashi, saboda ya bashi sunan Muhammad, sai ya zama siffar yabo a kansa ba ya kankanuwa bace. Wannan dalilin ne isa kowane mutum da kowane annabi da kowane mursali zaka samu sunansa ɗaya ne a duniya. Yanzu Annabi Musa bai da wani suna bayan wannan Musa. Yanzu Annabi Isa sai dai laƙabi a ce Almasihu, bayan nan shikenan. Annabi Adamu shikenan sunansa. Annabi Yahaya ba shi da wani suna bayan wannan. Amma shi Annabi Muhammadu, saboda sunansa Muhammadu, to daga nan fa hatta sunan ma duk wani sunan kamala yana tare da annabi. Duk wani sunayensa a dala'ilu guda 200 ne da ɗaya shine Ahmadu. Da kansa ma sai ka ji ya ce li khamsatu asma'in inda rabbi, ina fada wasu manya-manyan sunaye a gun Allah guda biyar. Can wani hadisin kuma ya ce li asharatu asma'in inda rabbi, ina da sunaye guda 10 a gun Allah. A ciki kaji ya ce ni ne Muhammad, ni ne Ahmad, ni ne Almahi allazi yamhu Allahu bil kufra. Ya ce wa ana al-aqibu, ni ne aqibu. Menene aqibu? Yace allazi ni ne hashiru, ni ne hashiru allazi yuhsharu nasu ala qadami. Ya faɗa ya ce ni ne wanda idan an tashi alkiyama, an ranar taro, ka san ba ɗan adam ɗin da ya taɓa ganin taro. Idan ranar da kiyama ta tashi, aka tashi alkiyama, to kowa zai tabbatar da cewa ba a taɓa yin taro ba sai ran nan. Ran nan za a tashi awwaluna da akhiruna. Yanzu yau a ce duk wanda yake makabartar ɗan dole ya tashi, da in ka ga yawansu sai ka mutu. Allah ya ce duk mamacin da ya mutu a Kano ya tashi. Idan suka dinga fitowa sai ka dafa Qur'ani cewa wannan mutanen daga wani gun suka fito, ba su ne wanda suka mutu ba, saboda yawa. To Allah ya ce a tun daga zamanin Annabi Adamu, tun daga ɗan adam na farko, Allah ya ce zan tara su a gu ɗaya. Kisa da kansa ma ya ambace ta yau mai juma uku liyawmul jami, ranar taro. To a ranar taron nan manzo Allah ya ce duk taron da za a yi ni ne shugaban taro a ranar. Yuhsharun nasu ala qadami. Duk taron nan in kaga an zartar da wani abu, ni ne na yadda a zartar da shi. Shine ala qadami fa. Duk abin da kaga an yi a filin, to da izini na aka yi, kuma sai na yadda za a yi shi. La haula wala quwwata illa billah.
Gaba da rana.
Shine da kansa in sharhin suna ya ce wa anal aqibu, kuma ni ne aqibu allazi la nabiyya ba'di, wanda ba zai yiwu a ga wani annabi bayana ba. Zirwa ta muƙami da martaba da matsayi, a ce muƙamin annabta, duk wata ɗabi'a wanda ya kai muƙamin annabta ya shanye ta. Sai Allah ya ce to idan ka zo ba za a samu ƙarin wata maziya ko kamar silin gashi ba, don haka kai ne khatimun nabi'ina, da kai zan rufe ƙyauren nubuwa gaba ɗaya. Ma'ana idan ya bayyana Gaskiya ta kai ƙarshenta, kyan siffa ya kai ƙarshensa. Da akwai ragowar wani kyan siffa da Allah zai halitta, ba zai ba wa manzo Allah khatamun nabiyina ba. Shine sai ya bayyana a duniya da wannan suna mai tsada. To tun da ya bayyana da sunan nan, to zai bayyana da wata siffa da ba san irinta ba. Yanzu shine zaka ji ana faɗar siffofinsa. In ana faɗar siffofinsa ma ijabar Allah ce take sauka. Sunansa, siffofinsa ma ne. A ce faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhama. Manzo Allah mai girma ne a zatin kansa. A cikin zatinsa martaba ce take shiga junanta. Kuma a gurin mutane da halittu da fadar Allah ma mai girma ne ana. Shi kaɗai yake da wannan, shi ne fahman mufahama. Shi ne yana daga ma al'adarsa cewa tun da shi ne Muhammadu kuma fahmu ne shi mufahaman, idan ya zo guri bai ya buƙata a buɗa masa wai ya shiga tsakiya. In haisu mantaha bihil majlisu jalas, inda duk guri ita kenan zai zauna. Wani masanin Allah yake to inda ya zauna ɗin nan ne ciki yanzu. Kaga ai kowa ya ce ai abin nan a waje, shigo ciki dan a girmama ka. To a'a, shi in ya zauna a can yanzu can ne alƙibla kuma. Can ne ƙiblatu kuma, domin shi ne ƙiblatul wujudi gaba ɗaya. Ƙarewa ma shi ne mahallin nazarin layi. Ba san da suka tafi wato tafiyar nan zuwa Sham, kaga ai yana cikin shekarun tasowa, ba a cewa shi yana yaro, kuskure ne. Ai cewa za a shekarun tasowa. Eh, lokacin ana cikin wannan, ya zo ya tarar gaba ɗayan mutane sun shiga ƙarƙashin bishiyar nan sun zauna saboda rana, suna jin inuwa. Shi da ya gaba guri a cikin inuwa sai zauna a ranar. Bishiya sai ta lulluɓo ta zo ta kwanta, sai ta yi masa inuwa. Saboda haka sai ta ban mutane a rana. Saboda mai? Saboda shi ne mahallin duban Ubangiji sallallahu alaihi wasallama. To tun da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halice shi, yake ta nuna matsayinsa, yake ta nuna matsayinsa, nuna wadda ya yanke wa duk wani makhluki hanzari. A tashi alkiyama, mutum Allah zai wurga shi a jahannama. Ubangiji ya ce saboda baka san manzon Allah ba, ka san shugaba ba. Ai ka san an wurga yan wuta sai suke ya laitana a da'anan laha wa da'anar rasul. Eh? Ai kaga dukkanin Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard, in ka tambayi kafirai waye halicci samai da ƙasai, sun san Allah ne, kuma suna cewa Allah, amma a ran nan sun san akwai wani yare, hatta sunansa ba a faɗa sai an haɗa shi da Allah. Sai ya laitana a da'anan laha wa da'anar rasula. Su kuma su gadon wuta sai su tamba tambayar su, alam ya tukum nazir? Manzo Allah bai zo ba ne kuka yadda ku shigo wuta? Annabin ya bayyana kuma kuka samu shiga wuta, me amfanu? Da saboda haka wannan annabi wato mai ƙurewa bayi gudu ne. Allah bai yi manzan Allah dan a iya ritsa shi hakan nan. Ka san yanzu duk wani mai mukami, duk wani mai matsayi, in dai a duniya ne, ai an ritsa mukaminsa haka. Ba shugaban ƙasa ba ne dai, kowa ya san iyaka martaba wannan kujerar. Akwai inda da ka daki wani al'amudi shikenan ya faɗi, an gama da shi, sai dai wani kuma. Sarauta, wani sarki ne, ka san iyakacin farko da tsakiya da ƙarshen wannan kujerar, ka santa. Ballantana irin su kansila kuma ko ciyama, su waɗannan ayi ma maganarsu ba za a yi maganarsu ba. To ya wannan shi kuma shugabanmu shi ne wanda Idan duk halitta za mu kama kama don mu yi masa da'ira, ba za mu iya ba, ba zai rutsu ba. Ai tun da Rabbul Izzat ya ce walillahi al-izzat wa lirasulihi, wannan annabi malam buwaya ce. To yanzu shi kansa wannan zaman maulidin da muke yi, ai buwaya ce malam. Eh, yanzu da hukumar tsaro ta farin kaya da baƙaƙen kayan ma, in ma da masu shuɗaye su ma haɗa da su, za su iya maka bayanin alƙaluman wannan taron da ake yi daga yau ɗin nan zuwa kwana 30? Eh, za su iya kama maka su ce an yi ƙiyasi mutum kaza ne za su yi wa annabi maulidi a birnin Kano kawai? Zai yiwu? Yanzu a yau a daren nan akwai masanin da zai iya gane guri nawa aka yi wannan maulidin yau? Eh, kuma a duk taron da ake yi, buƙatar wanda zai yi taron a zo a faɗi sunan annabi ya tashi ya gama. Shi kenan fa. Saboda Allah ya ce wa rafa'ana laka zikirak, na ɗaga ambatanka, na baka rafa'u zikiri. To shi yasa mutane lallai yanzu lokaci yayi nisa, tafiya kuma ta yi tafiya. Idan dai mutum ya sake ya mutu, to aka ga littafinsa kuma ya riga ya ƙare. To gashi Ubangiji yana nuna maka nunawa ta haƙiƙa. Mallam, akwai ran da muka taɓa zuwa maulidi a samu naka bara ne, mun fito da daddare za mu tafi gun maulidi. Dama a yammacin an sheƙa ruwa. Billahi lazi da muka fito ga hadari ya rubuta sunan annabi. Wannan sa hannu a junan ɗauko wayata, sai na ga cajinta ya ƙare, don in ɗauka in dinga nuna wa mutane ganin al'ajabin wannan lamari. Duk me yasa Allah yake yin haka? Kullum gayyato mutane yake yi. Kun san ku aikin da na yi? Kun san ku aikin da na yi? Ina laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Allah ya shi sa shi kadai ne yake da wata irin dama da bai taɓa ba wani annabi dama irin wannan ba. Yanzu ka duba ka gani, na faɗa ɗazu da safe, duk wani annabi da Allah ya bashi aike, to rana ɗaya za a bashi aiken, daga nan an gama da shi. Rana ɗaya tak, rana ɗaya aka ba wa annabi Musa a taura, ba a ko bi ba a raba ta ba, a dunkulanta aka ba shi, ga a taura nan. Annabi Isa ga Injila, karɓi kowa. Haka idan a martabobi ne, kowanne lambarsa ta martaba ita za a liƙa masa a ce ta wa zukur fil kitabi Ibrahim, wa zukur fil kitabi Isma'il, innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya. Shikenan lambar matsayinsa ta tike. Wa zukur fil kitabi Maryama, ita ku dama ba kawai tarihinta aka turo gashi nan. Wa zukur fil kitabi Idris, innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'anahu makanan aliyya. Shikenan matsayinsa an gayi nan, shine matsayin da aka bashi. Kowane annabi ga matsayinsa. Wa zukur fil kitabi Musa, wa zukur fil kitabi kaza, kowanne a faɗe shi a bashi matsayinsa. Amma shi annabi saboda yawan matsayinsa, Rabbul Izzati sai ya rantsa ya ce nun wal qalami ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Daga nan Shehu Atiku radiyallahu anhu ya ce kana so kai wa annabi yabo, to ka haƙura, ba sai ka yi ba. Za ka iya wannan wa innaka la'ala khuluqin azim? Ba ka iya ba. Domin da wani harshen aka yi magana, harshen za ka lura da shi, harshe na ƙudura. Ka san ismin almaliku ba ɗiga mutum ake yi ba, a ce ga ismin almaliku nan watakila an sirka shi da ruwan Ruwan sanyi ya fi guda miliyan a ɗiga ma a kanka, a ce ka yi shekara 4 da shi a tare da kai. Wata rana ba haka gwamna ya sai yanke wata doka, ya ce daga kan bakin wato Tal'udu zuwa bakin wato ya sunan Kantin Kwari, kada a ga wani ya kasa komai akan titi. Kaga da sirrin almaluku sai kurin shi yana cikin fanka yana shakatawarsa. Ya faɗi wannan kurin sai aiki yake zarcewa. Tare da wannan suna na ismin almaluku ɗan tamfurare aka ɗan ɗiga masa ɗigo ɗaya tak, za a ƙwace shi bayan shekara 4. Yanzu ma baya nan wanda ya faɗi wannan ɗin. Dan Allah ya nuna cewa kai daban da kuma wasu martabobi da za a ɗiga maka ko da ƙwaya ɗaiɗai. To shi kenan, ka duba irin ƙarfin da suke da shi yanzu. Yanzu a ƙasan nan mutum miliyan 100 nawa ne, amma ba bakin mutum ɗaya ake sauraro ba? Eh? Masu tsine masa ma suna tsine masa, amma duk da haka dai saboda ko wani ismi a kansa haka kake bin sa kuma, saboda wani ɗigo ɗaya da aka ɗiga masa a cikin kuma sunan baka ɗauko ƙwayar zarra ba. Shi ko wannan annabin namu gaba ɗayan asma'ul layl husna da izo shi an tattare su a jikinsa gaba ɗaya. Kana neman fassarar su to gurin sa zaka zo. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shirya shi a haka, ya bashi wata irin dama wacce bai taɓa ba wa kowane mahaluki ba, amma fa saboda wannan sunan da ya sa masa ne tun a farko. A yi abu an a shari'a ce ma sai ya ce kai ma nema izini, idan ka ga abin da ida ce ka yi ya zama shari'a, shi kenan. In yayi shi kenan, abin ya zama shari'a. Yanzu Umma Adiya ba haka ta tambaye shi ba, ta ce ya Rasulallah, da ba dan a addininka an hana kukan kera ba, to da suwan gidan suwa ne. Ta faɗi wani gida, ta ce akwai mutunci tsakanina da su, wallahi idan aka yi mutuwa a gidan, da ba dan addininka ya hana yin kukan kera na shiga uku na lalace, da ba dan ka hana ba, to da sai na yi kukan kera in aka yi mutuwa a gidansu. Ya ce to ne muke izini yanzu, na ɗauke hannun daga kanki, sai yaya? To duk wani annabi ba zai iya haka ba sai annabi Muhammad. Yanzu an te kukan keran nan, ko sallar ka za ta taɓo sama ta fi ka muƙami a gun Allah, saboda wani izini ma, saboda muƙaminsa ya ce na yadda. To shine ai huwal abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu, bawa ne, amma in ya ce bai yadda ba, to wanda ya kage halitta ma bai yadda ba. Idan mutum ya zo ya ce haddi za a tsaye mun ya Rasulallah, na yi laifi, ni kuma ina jin tsoron Allah, gaskiya laifin nan sai an mun haddi wallahi. Manzo Allah ya ce samu gu ka zauna, ina zuwa. Aka zo aka yi sallah, ana idar da sallah malam ya dawo gaban annabi ya ce ni ne mai laifin, haddi za a tsayen mun. Manzo Allah ya ce awalan sakar sallaita ma'ana, ba kai sallah da ni ba ne yanzu? Ya ce da kai ne sallah mana yanzu. Ya ce to laifi kuma har yanzu yana nan? Ya ce tashi ka tafi an gafarta ma. La ilaha illallah. To shine wanda tunda yake da waɗannan martabobi, to abin da Allah yake so a dinga zama ana daga ambatansa. Allah ya ce duk wanda ya ɓoye ambatan annabi na tsine ma albarka. Malam duk abin da kaji ana faɗa a cikin Yahudawa, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wa Yahudawa albarka. Wai me yasa ne? Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Me yasa?
Abinda za ka ji ana cewa suna ɓoye siffofin annabi. Isa Allah ya ce to tun da kuke ɓoye masa siffofi, kuke ɓoye shi, Allah bai yi shi don a ɓoye shi ba. In dai za ka ɓoye, mutum zai ɓoye annabi, to sun haɗa rigima da Ubangiji. Shi abin da Allah yake so a yi ta ɗaga ambatansa, a yi ta ɗaga ambatansa. To maulidi rafa'u zikirin eh, ba ta wani guma za a tafi ba, ta nan gurin kawai. Ya ce wa rafa'ana laka zikirak, na ɗaga ambatanka, na ɗaga ambatanka. Ina duba waya taron nan, gashi a wata ƙasa an kyarma tsawa, malam, tsawon nan wannan mai hasken nan walƙiya ta rubuta sunan shugaba. Ai an gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Abin mamaki ne. To duka rafa'u zikirin ne, ɗaga ambato, ka ɗaga ambaton shugaba. Da mutum ya ɗaga ambaton annabi, to shi kenan, shi ma Ubangiji zai ɗaga ambatansa. Eh, in dai ka yi hidimta wa annabi, billahi lazi sai ka ga tagomashin Allah da baka san irinsa ba. Kuma idan ka koma lahira, dama dai kowa ya san lahira yaran da ake yi ko? Duk ran da za ka bar duniya, to ko me ka san kana yi a duniya, ran nan wannan aiki ya tsaya. Ba abin da zai rage yanzu i ci gaba da tafiya sai zancen Annabi Muhammad. Ko za ka je lahira ne a ce to yanzu yaya ka baro labarin jarinka na kasuwa, za ka kuma jin motsinsa? Babu wannan magana. Ko za ka mutu ka je lahira, ka je lahira a ce ya labarin ƙofa ta aikin nan da ake ma alƙawari? Babu wannan magana, babu. Dan a lokacin nan iyakacin duk abin da za a yi a nan duniya an riga an gama shi. Abin da zai rage maka a wannan guri, da wa ka tafi? Kuma farkon abin da mutum zai karya da shi shine tambayarsa, ma za ta ƙulu fi hadar rajul? Za ka iya bayani akan wannan babban mutum ko ba za ka iya ba? Ita ce fa tambayar da za a yi wa mutum tambaya a cikin kabarinsa. In ya shiga an jibge wannan ƙasa, ɗanyen ƙasan nan akan mutum. Babu wani date da aka rubuta za a je a kwashe ta don a fito da mutum a gaya yake. A cikin wannan ramin sai da lujudi ya ce da mutum ya shiga, to tambayar da zai fara aron gama da ita shine za a ce ma za ta ƙulu fi hazar rajul, me za ka faɗa mu yi bayanin wannan? To ya kake gani yanzu wannan da za a yi wa mutum tambayar a kansa, wanda irin mukami ne wannan ma? To wanda bai iya magana akan manza Allah ba, ba ansar da zai iya faɗa, ba ansar da zai iya faɗa wallahi. Idan ko baka ba da ansa ba a ran nan, to za su ce da mutum, su ne wa mutum mummunan albishir da cewa har abada ba zai kuma jin daɗi ba, saboda bai san annabi ba, bai san manzan Allah ba. Saboda haka mu idan mun zauna nan wajen maulidi, ai ka ga yanzu ma alhamdulillah an zo lokacin da da wuya ka je maulidi ka ji an ce wa za a ba da bayani akan hujjojin maulidi. Ba ka yi, to shi kenan ba ruwan. To mu kuma da muke yi fa, kai ma da ba ka yi din aka ƙyale ka, ballantana mu da muke yi. Eh, kai ma ba yanzu ba tambayar ka muke ba me yasa ba ka yi. To balle mu da muke yi kuma, eh, ai abun kuma mu muka ga abin da muka gani, muka ji abin da muka ji, kuma ba da idan ka muke gani ba, ba da kunnen ka muke ji ba, mu da idan mu muka gani. Na faɗa wa ‘yan uwa cewa mun je gun maulidi, na je maulidi, ina cikin zami maulidi, malam kurin sai ga motar sojoji. Wani babban jami'i a ƙasar nan zamanin Goodluck ne, a nan Nasarawa muke maulidin, sai gashi ana shigowa da motocin sojoji wajen mota wajen 10.
Sai ga motarsa tsakiya aka buɗa ta shigo. Na rasa wannan wani irin mutum ne ya shigo. Ya shigo wajen maulidin nan, ya zo kusa da ni ya zauna. Har ma da ya fito ɗin ya zauna, sai aka ga babban rigarsa ba a daidai ya sa ta ba. Sai aka yi magana, ya shiga wani ɗaki ya canja, ya gyara ta, ya dawo ya zo ya zauna a kusa da ni. To can shi kenan, bayan mun yi maulidi mun gama da kamar kwana 3, shi wanda ya haɗa maulidin sai ya bugo mun waya da daddare. Da daddare ya bugo mun waya tsakar dare, ice da ni, malam, wani abu ya faru. Ice ina babban jami'in nan da izo, jami'in tsaro ne babba a ƙasar nan, gurin maulidi. Ice na je ofis ɗinsa ne, na gaya masa, na ce zan yi maulidi, sai ce da ni zai zo. Amma fa abin mamakin ba fa musulmi ba ne, kafiri ne. Sai ya ce da ni, wannan taron da na ga wasu suna yi, in an zo wani karatu a tashi tsaye? Ya ce eh, irinsa za a yi. Ya ce za a yi tashi tsayen nan? Ya ce za a yi shi. Ya ce to zan zo. To bai gaya masa dalilin da ya sa zai zo ba. Sai da izo maulidin aka yi aka gama, sai iyo masa waya, sai ya ce yau wajen shekara guda ina bin shugaban ƙasa ya bani wata kujera, ya bani wani appointment, ya ɗauke ni daga nan, ba ni da hanya, abin ya ƙiwa. To da ka gaya min cewa za ku yi wannan taron, na san taro ne da kuke yi don ku girmama annabin nan, ni kuma na san babba ne wannan annabin. Don haka na zo gun wannan taro, na ce Ubangiji, in dai annabin nan yana da matsayi a gunka, ina so a bani mukamin da nake nema a gun shugaban ƙasa. Abin da ya kawo ni kenan kurum. Ya ce to ina komawa 12 dare shugaban ƙasa ya bugo min waya, ya ce ya bani wannan mukamin. To yanzu ban sani ba ya musulunta ko bai musulunta ba, Allah dai shi ne masani. To kaga ikon Allah ne. To saboda haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallama wato aya Allah ne. Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa Muhammadu fi'ilul hamd, annabi kawai aikin Allah ne. Amma ya yake wannan sai Allah da yi shi. Wanda dai na Aisha ta kalli annabi ta ce ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Wannan fada wani sufin ne ya faɗa, da an aka haura gidansa da gorori aka dinga buga ma, a ce kai mushriki ne, kai shirka, kai barna. Amma matarsa ce a ɗakinsa take gaya masa, ta ce to ni fa an ƙure mun gudu, ni ina ganin Ubangiji fa kawai tsayawa yake yana kallon ka, me kake so ita shi ya je yi maka, ni ina ganin aikin Allah kenan. Injina da Aisha ya shiru ina murmushi kawai sallallahu alaihi wasallam. To musulmai biya ga gaba duk musan wannan. Bisa za ka ga su iyayenmu da kakanninmu dama ƙofar da aka buɗe musu kenan, suka tsaya a ƙofar Allah da ƙofar Annabi suka yi ta hidima har suka sadu da Allah lami lafiya. To ma mun gode Allah da ya tsaye da mu a wannan ƙofa. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ƙara mana son shugaba, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Eh, ƙaunar Annabi ita ce muntahal muqa. Ƙaunar Annabi ita ce ƙarshen wata martaba a duniya. Da kowa zai haƙura da da'awoyin makamai, a kira ka da masoyin Annabi ma ya ishe ka. Eh, da ka san shugaban ma, ai ba in an ce da kai ma ka nemi wani abu ma ba ka nema ba. Eh, saboda matsayinsa a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yau shekarar hijirarsa yau shekara 1446. Dubu fa malam, shekara 100 ma tashin hankali ce. Tashin hankali ce shekara 100, bala'i ce, ganin ta yana wuya sai kaɗan kaɗan. Wanda ije shekara 100 ko bai san a inda yake ba.
Amma yau hijirarsa shekara 1000, malam, zamani ya sa nisa tsakaninmu da shi. Amma je ka Madina, ka shiga Babu Salami, ka je ziyararsa, billahi lazi ɗauka za ka yi jiya iwa fati aka sa shi a gurin. Bugun shekara 100 ma ba za ka ji ba a wurin. Ji za ka yi nan ne birni, nan ne sirrin alara, nan lamari yake. Ji za ka yi kamar ɗazu da yamma ma aka sake a bakin. Yadda za ka ga ɗan adam yana safa da marwa mala, ka ga baki, ka ga fari, ka ga jajaye, ƙofar shiga ba ta yankewa, ba ta yankewa. A shekara ɗaya, shekarar da bayan corona da aka yi 2023, mutum miliyan 250 ne suka shiga suka gaida annabi. Mutum miliyan 280, kusa da miliyan 300. To ya shekara ta can baya kuma, ya kuma shekara 10, ya shekara 20? Yanzu nan maganar da nake yi, ana nan ana layi ana ta gaisuwa, ba yankewa, ba yankewa, ana nan ana layi ana shiga, saboda duk Allah ya nuna wannan a kansa. Haka yanzu ka kamar yadda wani malamin yan izala yake cewa, yanzu waye zai iya hana, wani bakin kake da shi da zaka iya hana maulidi a garin nan? Akwai wannan karatun? Akwai mai wannan fasahar da zai iya yin wani bayani a daina wannan abu? Wallahi babu, babu. Saboda aikin Allah ne, ambato ne ake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a daga ambatansa, a kira shi a sallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah daima, a tahiya, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, a cikin iqama, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ko ina tare da shi ake tafiya sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi'i ma ya ce shi fa in baka ma gam yi salati ba a tahiyar, wallahi baka da sallah. Aka ce to in a farkon tahiyar kai, ya ce ai in ka sake ka fita daga sallah ba shi kai wa salati ba, sai ka sake sallah. Ko a ina ma kai ta salatin, amma ka zo yin sallama ba kai salati ba, ya ce baka da sallah wallahi. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa tsira da aminci, Allah ya kara mana soyayya. Wannan majalisu namu Allah ya wanzan mana da su mu da jikokinmu da ƴaƴayenmu, su ma su gaji wannan tafiya kamar yadda mu ma dama gada muka yi, to su ma Allah ya gada musu da shi, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duka wanda suke riƙe da wannan halara, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara albarka a wannan gida, dukkan ahalin gidan nan gabaki ɗayansu da jikokin gidan gabaki ɗayansu, Allah tabaraka wa ta'ala ya musu albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace su. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.